اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Filin rayuwar iyali, filin da kan tantance matsaloli da sukan addabi wato ma'aurata a gidajensu na aure domin samun hanyoyin maslaha inda za a samu ingantacciyar rayuwa domin samun al'umma ta gari mai cike da tarbiyya. Yau cikin yardar Allah, Allah ya yi wa malam dawowa daga ɗan tattakin da ya yi, kuma yana tare da mu domin ci gaba da ba da gudunmawarsa a wannan fili namu na rayuwar iyali. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai Hajiya.
Na dalla. To a yau in masu kallon mu suna biye da mu, malam zai mana wato bayani ne dangane da adalci a tsakanin ma'aurata, inda in kuna biye da shiri da muke yi da malam, wato mun faro tiryan tiryan yadda ya kamata ma ka samu macen da zaka aura ta gari, ke kuma mace ki samu mijin da zaki aura na gari domin a samu kyakkyawar tarbiyya. Kuma ya ba mu hanyoyi daban-daban da dabaru na inda za mu inganta gidan rayuwar aurenmu inda zai zama na tamkar muna cikin gidan aljanna. Kana kuma ya zo aka yi mana bayani malam akan falalar yin kishiya, shin mecece ita ma kishiya a addini na musulunci, falalar yinta wato amfanin da take da shi da kuma makamantan waɗannan. To kamar yadda na ce muku, mun gama da wannan ɓangare, yanzu kuma mun sake ɗauko wani ɓangare wanda yake wannan ɓangare ina ganin a malam in ba na yi azarbaɓi ba zai fi mai da hankali ne ko kuma karkata kan maza, domin su ne suke tara iyali da yawa da ya kamata su yi adalci a tsakanin iyalan nasu. To banda mazan, su ma matan ya kamata su yi adalci a tsakanin yadda suke tarbiyyantar da yaransu, walau waɗanda suka haifa a cikinsu da kuma waɗanda ba nasu ba. Ko malam, wanda ina ganin ɗaya bayan ɗaya za mu zo kan wannan, amma yanzu ina ganin zan saka maka ragamar shirin domin ka fare mana bayanin nan akan adalci tsakanin ma'aurata.
Haka ne. To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta CTV a wannan fili na rayuwar iyalai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, idan ana magana akan adalci, ni abin da nake so in so tunatar da mu shine Musulunci ya zo ya samu mutane suna auratayya. Auratayyar nan da ake yi zaman sai Musulunci ya ga ba daidai ake yi ba. Akwai zalunci ta sassa daban-daban. Saboda haka sai Musulunci ya shiga a cikin sha'anin auratayyar mutane saboda ya tsara masu yadda za su zauna ba tare da an ƙwari juna ba. Zan ba da hujja da hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito cewa akwai wani Ghailanu al-Thaqafi ya musulunta yana aure da mata 10. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ka zaɓi 4. Daga nan nake so zan soma. Saboda ka zaɓi 4, idan mace ta wuce 4 ta aure to babu ko shakka za a samu shiga cikin haƙƙin wata, saboda hikimomi da zan faɗa nan gaba. Abu na biyu da ake da nake so in daɗa tuni da shi akan sha'anin adalci shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. To wannan aya, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. To a nan ne abin da yasa nake fahimtar harsashen adalci daga nan gurin shine Ubangiji ya ce ya halicce mu daga rai ɗaya, ma'ana namiji a ɗan adam ce, shi ma wa namiji ɗan adam ne, mace ɗan adam ce. Saboda haka kai miji a matsayinka na mijin mace, to ka rinka jin cewa ita ma fa ɗan adam ce. Ma'anar wannan shine duk abin da harshen ka yake so na ɗanɗano mai daɗi, harshen ta yana so. Duk abin da idon ka yake so ya gani na abu mai kyau, idon ta yana so.
Duk abin da ranka yake so na girmamawa da daratawa, ita ma tana so, kuma tana gajiya kamar yadda kai ma kake gajiya. To ashe kaga idan aka ɗauki waɗannan ababe muka sa su a gaba, za su yi mana jagora wajen adalci. A nan adalci ba wai kawai mutumin da ya tara iyalai ko mata da yawa kamar yadda Hajiya take bayani ɗazun ba shi ake neman ya adalci. A'a, mutumin ma da yake aure da mace ɗaya kamar kwandala, to shi ma ana buƙatar ya adalci, domin kada ya ɗauki matarsa kamar na'ura duk lokacin da yake so ya kunna ta, ma'ana babu ita ba za ta gaji ba, ko kuma ba ta da ɓacin rai, ko kuma a ita sai abin da aka kawo mata, ba ta buƙatar wani abu. To duk waɗannan wani harsashe ne wanda idan muka tattara sai muga cewa za su taimaka mana wajen yi wa mace adalci. Ita ma macen waɗannan abubuwa idan ta ɗauke su ta sa a hankalinta, za su taimaka mata wajen taiwa mijinta adalci, saboda kada ta ɗauka cewa 100 100% duk abin da take buƙata mijinta ne zai mata. Wannan ba daidai ba ne. Shi ma mijin nan idan ya yi ɗan adam ne, yana buƙatar a nuna cewa yana yi tsakanin godiya da alkenta abin da yake zowa da shi da sauran abubuwa masu kama da wannan. To daga nan nake ganin sai mu shiga wajen waɗanda suka aure mace sama da ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Abinda wannan aya take magana, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba a cikin marayu waɗanda suke a ƙarƙashinku kuka aure su, ma'ana suna da dukiya suna ƙarƙashinku kuna riƙe da su, kuka zo kuka aure su, to kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, to shikenan ku auri abin da ya muku daɗi daga mateku, biyu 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 ko kuma uku ko huɗu. Idan fa'in khiftum Allah ta'dilu, idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba a nan ɗin ma, to fa wahida, ku auri mace ɗaya. Zalika a au ma malakata aymanukum, ko kuma ku auri ku yanga, ko kuma ku yi kwarkwara, ma'ana sadaka. Zalika yin hakan, ku auri mace ɗaya jal ko mace ɗaya ƙwaya ɗaya, wacce ɗazun na kamanta ta da kamar kwandala.
Kwandala.
Au ma malakata aymanukum, ko kuma ku yi kuyangi, saboda ita wacce take baiwa ce ba ta neman haƙƙi cikakke kamar yadda ya take nema, saboda yaya ma ta shigo aka yadda cewa ita ɗan adam ce? Aikin ga ba a daɗe da sanin yadda cewa ita ɗan adam ba ce, ba dan da musulunci ya zo ba ana ganin bawa wani kawai wani dabba ne ko wata kadara ce.
Malam mace haka.
To saboda haka musulunci yake ganin ita tana da sassauci. Zalika auren mace ɗaya ko kuma ƙwarƙwara ko baiwa adana shine mafi kusa Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci. A nan malamai sun fassara wannan Allah ta'ulu da fassara mai yawa, tunda ana magana ta iyalai ne. Allah ta'ulu, wasu malamai suka ce kada ku yi zalunci. Allah ta'ulu, wasu malamai suka ce kada wato ku tara iyalai. Allah ta'ulu, hakan shi ya fi sauƙi ga ba za ku samu talauci ba. Ala ayyi halin, fassarori ne suna nan daban-daban malamai suka yi, kuma kowace daga cikin wannan fassara malamai sun ba ta hujja. To a nan Hajiya, a gurguje, na san dole karatun namu sai yana tafiya yana dawowa baya.
Da ni ma na so in ɗan yi wata 'yar tambaya.
Abin da ake To Hajiya.
To saboda ka fayyace mana wannan kalma, sai kuma na ji ka sake ɗauko bayani.
To. To.
Malam, zai yi kyau tunda muna magana ne akan adalci tsakanin ma'auratan nan.
Na'am.
Kuma a ciki ka ja hankali da kada a yi zalunci.
Na'am.
To ai shine nake so yanzu mu ɗauki ita wannan kalma ta zalunci.
Na'am.
Kafin mu ci gaba da bayanin namu.
Na'am.
Saboda zaluncin nan ya kasu nau'i kala-kala daban-daban.
To.
Wasu amma mafi yawa a cikin harka irin ta auratayya, su zalunci abin da ake nufi kawai watakila miji ya daki mace shine a nan ya zalunce ta. Shine nake so ka ɗan yi bayani akan irin wannan nau'i na zalunce-zalunce nan.
Eh, a'a, ai Wannan ba zai fito ba sai wannan ayar na gama bayani a kanta ko na bayyana abin da ya sauƙaƙa game da ita.
To, To.
Shi adalci, abin da ake cewa adalci, ana buƙatar sa ne a gurare kamar guda huɗu. Na farko, abinci da mace za ta ci. Na biyu, wato suturar da za ta sa. Na uku, gurin zamanta. Na huɗu, raba mata kwana. To, abinci a nan gurin ya danganta ga shi ƙarfin miji. Babu ko shakka idan ka auri mata mabambanta, babu laifi za ka iya samun ɗan bambanci. Misali kamar ka auro mace daga China, ka auro wata daga arewacin Najeriya. Ita matar China watakila sai ka kawo mata kwaɗi da tsutsotsi da macizai, waɗannan ƙila cefanensu zai ɗauki kuɗi da yawa fiye da abin da masara da tumatir da tattasai za su ɗauka.
Da macizai. Haka ne. Mm. Sai zai kawo ƙwarai da gaske.
To, a irin wannan shari'a ta yadda a ba da ƙarin kuɗi a kan ita wadda ta sha. To ba daidai ba ne a ce ita a bata tafashi kaɗa, ita kuma waccan a bata a miya ta kaji saboda ita ai China ce za ta iya ci. A'a, a yi promotion ɗin wannan, a yi sama da ita, ita ma ta ci wannan yawwa, tunda dai waccan in ta ci ba cutuwa za ta yi ba.
Mm. Da shi wannan ƙwarai da gaske.
To a nan abin da ake nufi da ciyarwa, ka ciyar, ka baiwa mace abinci gwargwadon ƙarfinka. Ba gwargwadon ƙarfinta ba, a'a gwargwadon ƙarfinka. Idan kuma to wannan ina sun ya fito fili, sannan sutura ma ita ma ka bayar gwargwadon ƙarfinka. Gurin zama shi ma gwargwadon ƙarfinka. To gurin zama a nan ita shari'a tana magana akan a yi wa a tara mata biyu a gida ɗaya ko kuma kowace gidanta daban-daban za a yi mata. Suka ce to wannan a bawa al'adar mutane yadda ta gudana. Kamar yanzu mu al'adar mu nan ai kaga mace biyu, uku, huɗu sai a ba su a gida ɗaya. Amma sauran gurare za ka yi mace biyu, za ka yi uku, amma ba za ta yiwu ka haɗa su gida ɗaya ba saboda al'ada ba ta bayar da wannan ba. To ala ayyi halin dai a nan ana magana cewa kai ke da alhakin me sama mata gurin kwana. Wajen raba kwana, shi abin da yasa ake magana ta raba kwana, wannan ana magana ne akan baiwa mace haƙƙi na saduwa da ita a matsayinta na ɗan adam wacce ita ma take da sha'awa kamar yadda kai ma kake da sha'awa. To amma wannan ɗaurowa take yi, shi yasa shari'a sai ta ce rabon kwana. Ko da misali ba za ka sadu da mace ba, to ranar rabon kwananta idan ita ke zuwa ta je, idan kai ke zuwa ka je. To wannan wata kafa ta samun abin da take da shi, domin inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azurta wanda yake so ya azurta, kuma mai ƙarfin bashi arzikin, mai ƙarfin sada arzikin a wajensa. Saboda haka in ma ka ce za ka yi mata ganin ƙyashi. A kamar maganar zalunci da kika yi hajiya, mu ɗauko abinci. Abinci, to ina ganin kafin mu ɗauko wannan akwai aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Su mata suna da wato suna neman haƙƙi daga maza irin abin da maza suke nema a wajensu su ba su, amma da mazan da matan bil ma'ruf, kowane da kyautatawa ake son a yi, ba da ɓatawa ba, ba da wulaƙanci ba. Saboda haka kin ga waɗannan ababe guda huɗu dukkan sai an samu kyakkyawan hali da zamantakewa mai kyau a cikin waɗannan. Mu ɗauko abinci, zalunci a cikin abinci baya halatta. Mutum yana da ikon da za a yi abinci da nama a gidansa, ya ƙiya ya je Ya sai abinci wajen mai abinci ko ya sai abinci a otal ya ci, su ko matansa ya bar su su yi tafashi kaɗa. To abin da duk za ka iya ci, to ka ci yadda matarka irin wannan abin. Kamar yadda na taɓa tunatar da mu a wajen shirye-shiryen da suka gabata cewa girki ba fa wai lalle ilalla ne a wajen mace ba. Za a iya rayuwa zaman aure lokacin abinci ya kai a tura otal a siyo abinci ku ci, ku siyo otal a abincin safe da rana da dare duk ya halatta. Ko kuma a ɗauko ɗan aiki wanda zai yi aiki, matar kawai aikinta ta wanke 10 ta tsoma 5, ya halatta. To wannan saboda babe na taimakekeniya shi yasa kake ganin al'ada ta ƙarfafa cewa mace ta zama tana kula da girka wa mijinta abinci, shi kuma miji ya shagalta da kawo kayan abinci ɗanye, saboda a nan a samu taimakekeniya tsakanin juna. Da kuma shi ɗan adam Allah ya yi shi da son wanda yake kyautata masa. Wannan wahala da mace take yi na girkin abinci da tare da ruwan sha da share guri da kula da yara, wannan duka wani abu ne wanda idan ɗan adam bai zama butulu ba zai zama abin da zai jawo soyayya da ƙaunatayya da darattawa ga macen da take masa haka.
To ai malam, kuma a nan mafi akasarin mazajenmu wato sun ɗauki cewar girkin nan da mata sukan yi na abinci wato shine tamkar ma auren.
Na'am. Na'am.
Saboda da akwai mazaje da gidaje da yawa da idan suka zo, misali a ce ko da 'yan larura ta kama ta bata ma ɗora tukunyan nan akan lokaci ba. In mijin nan ya ce la masalla ala da wa Allah ya haɗa shi ba da ita ba, ranar sai ta gwammace ma ta tafi gidansu ko kuma ta bar ma duniyar gaba ɗaya.
To hajiya, wannan
Shine zai yi kyau malam idan aka daɗa nuna wa mutane mazaje, musamman ma namu na ƙasar Hausa, kan in ce kalmar ka ce
Mazan Hausawa.
Ai in ce namu na ƙasar Hausa, a yi musu bayani dangane da shi wannan. Amma kamar yadda ka ce, abu ne da yake ƙara danƙon zumunci, yake ƙara danƙon soyayya na kin tallafa mishi ya tallafa miki, kin rage mishi wahala maimakon ya ɗauko wanda zai yi a biya shi kuɗi a bashi lada, ko kuma kuɗin, tunda abincin da aka dafa a cikin gida ya fi daraja akan wanda za a je a sayo a waje.
Haka ne. Haka ne.
Kun gani wannan zai daɗa ƙara soyayya da danƙonta ta ƙara yauƙaƙa kamar yadda kake bayani ɗin.
Haka ne. Haka ne.
To amma ya kamata malam a ɗan ja kunnen maza akan wannan hidima ta dafa abinci.
To a'a, ai ba wai hajiya kin san tun farko shi yasa na soma da wasu zantuttuka waɗanda tila za mu rinka koma musu lokaci zuwa lokaci.
Mm. Mm.
Na ce ayacen da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mace nau'i ce na ɗan adam. A nan na ba da misali da cewa mace takan samu gajiya. Yadda za ta samu gajiya haka za ta samu sakaci. Yadda za ta samu sakaci haka za ta samu hutawa. To saboda haka ai abin da ake so kullum kai namiji ka rinka kaddar cewa da kai ne aka yi wa haka yaya. Ba fa a'a yo ai magana hajji an ana magana ta gaskiya, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i da Allah ya ce, ba wai yadda wasu suke ɗauka cewa maza su ne saraki akan mata ba.
Yawwa, yawwa.
Wannan ba fassara ba ce daidai, ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Ƙawwamu daga ƙawwama ne, yuqawwimu qawwaman. Ƙawwama ya daidaita abu, yuqawwimu yana daidaita abu, ƙawwaman mai yawan daidaita abu. Ma'anar wannan, musulunci ya yadda cewa namiji ya ɗara mace zurfin hankali, ya ɗara mace wasu halaye na shugabanci kamar juriya da dauriya da kuma yawan faɗakarwa. Saboda haka aka ce namiji yanzu mace za ta yi kuskure ya ce wance kaza kaza ya kamata ki, in an jima ko kuma gobe sai kaga ta sake yin wannan kuskuren. To ba fushi za ka yi ba kai namiji, sai ka sake mata magana, wance na ce da ke kaza, ki daina yin kaza, ki rinka kula da kaza. Ta ce to. In aka sake dadewa mantawa za ta yi. To wannan ta irin wannan faɗakarwar da ci gaba da tunatarwa shine Allah ya sa maza cewa su ne masu yawan faɗakarwa, amma ba wai maza su ne saraki waɗanda za su harɗe shikenan su ta ciwa mata mutunci ba, kuma Allah ya zira ido ba zai ce komai ba. Wannan ba haka ba ne. Maza yan uwan mata ne, mata yan uwan maza ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na sha tunatar da mu a cikin shirin nan, rayuwa kasa ta uku aka yi. Akwai abin da yake namiji shine zai iya wannan abun ko shi ya fi dacewa da shi.
Akwai abin da yake mace ita ce kawai za ta iya wannan abun, ko shi ita fi dacewa da ita. Akwai abin da yake namiji da mace za su haɗu a kansa. Saboda haka kin ga rayuwar nan tsakanin maza da mata taimakekeniya ne.
Da zama cuɗannin cuɗe.
Cuɗin in cuɗe ka. Saboda haka ba daidai ba ne namiji ya ɗauka cewa wai shi ran da mace bata samu ta yi girki ba saboda rashin lafiya ko kuma saboda hidima ta yi yawa ya zo ya ta ci mata mutunci. A'a, ya ɗauka yau da gobe ce.
Sai Allah ta fi ƙarfin wasa.
Ya karɓi hanzarinta. Kuma ita ma macen ai ba na zaton a yadda Allah ya halicci mace za ta so a ce wata mace ce za ta zo ta rinka yi wa mijinta abinci ta ɗauka ta kai.
Haka ne.
Idan ba haka ba, me yasa idan za a ɗauka a kai wa miji ita take son ta ɗauka ta kai? Ko kuma idan ma 'yar aikin ta yi aikin ita za ta zo ta raba? Ba dai magana ce ta son gwaninta ba, kowa yana son yawa ɗan adam gwaninta.
Haka ne.
To saboda haka ran da ba a samu aka yi abincin nan ba, mai gida kada ka yi cin mutunci, ka tuna da abin da aka yi baya, kuma ka tuna nan.
Iyali. Yau ma cikin yardar Allah muna tare da limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Ƙofar Mata, wanda zai ci gaba da ɗora mana akan wato inda muka kwana a adalci tsakanin ma'aurata, inda malam ya cikakken bayani dangane da wato irin yadda ya kamata.
Na faɗa, na sha faɗa cewa ya halatta a yi zama tsakanin miji da mace.
Gaskiya.
Mace, miji zai je ya ɗauko mai aiki ya rinka yin abinci, ko mace mai aiki, ko kuma a rinka sayowa a otal. Ake ba da kuɗin abinci?
Gaskiya fa malam, to alhamdulillah shirin namu ya ɗauko karɓuwa sosai, domin na tabbatar 'yan uwa mata ana amfana da irin abubuwan da muke faɗa, musamman ma wato tun da yake wannan kaman abu ne da ake mana gata, wato an koma batun nan kenan cewar mace tana da daraja da ɗaukaka a addini na Islam.
Yawwa,
To kuma gashi lokaci malam ya mana halin nasa, na ga an na nuna mana lokaci.
ƙwarai kuwa.
A nan ina ganin sai mu sallama da jama'a masu kallon mu malam.
To jama'a, sai kuma wani jikon Allah yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tashi ne inda muka kwana dangane da yadda malam yake mana bayani akan adalci tsakanin ma'aurata. Kuma insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙari mu ga cewar malam ya warware mana zaren har abawa dangane da dawowa da mata musamman ma na wannan nahiya tamu ta arewa, wato darajarsu da martabarsu kamar yadda addinin Islama ya shimfiɗa mana tun farko. Ta kuma nan ne za mu inganta halayyarmu da kuma gidajen aurenmu. A nan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu za mu ci gaba da ɗorawa a inda muka kwana a wannan shiri namu na rayuwar iyali. A huta lafiya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.